Jama'ar musulmi, mas'ala ta taso a ƙasar nan wadda sai da ya santa, kafiri da musulmi, ahalis sunna da wanda ba ahalis sunna ba, mutanen da ke cikin gwamnati da waɗanda ba sa cikin gwamnati. Wannan matsala ita ce ta khawarijan su Muhammad Yusuf 'yan Maiduguri. Waɗannan mutane su ne 'yan jaridu suka sa musu suna da cewa 'yan Boko Haramun. Mu muna ganin wannan sunan ma girmamawa ne gare su, daraja ce aka ba su, domin ya rage matsayin mummunan aiki da mummunan aƙidarsu. Sunan irin waɗannan mutane a musulunci khawarijawa, wato 'yan ta'adda, 'yan tawaye ga addinin musulunci. Lokacin da wannan ɓarna ta fara tsirowa, ta tsiro, ta fara ƙarfi a idon malamai da dama, amma a wannan lokaci malami ɗaya ne ya tunkare ta wajen yi mata bayani ƙarara, shine marigayi Malam Ja'afar Mahmud Adam, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. A sakamakon haka suka yi fatawa da cewa jinin Ja'afar Mahmud Adam ya halatta. Suka yi yunƙurin kashe shi nan take a cikin masallacin Indimi, saboda ya shirya wata ƙasaitacciyar lacca wadda ya kira ta kat, wato ita ce abu na ƙarshe wanda zai zama tonan asiri ne na ƙarshe a kansu da wannan aƙida tasu. Ba su samu damar kashe Malam Ja'afar ba a lokacin, amma suka yi alkawari da shan alwashin cewa sai sun bi shi har Kano sun kashe shi. Kuma ka saurari laccan mu "Waye kashe Malam Ja'afar", za ka ji sauran jawabin wannan ainihin magana da na ɗauko insha Allahu ta'ala. A yanzu abin da nake so in haskaka a kai shine, a wannan lokacin da dama daga waɗanda suke da kyakkyawar masaniya akan mugunyar wannan aƙida, tun daga malaman da ke cikin garin Maiduguri har waɗanda suke wajen garin Maiduguri amma suna da alaƙa da garin Maiduguri, kuma suna da kyakkyawar masaniyar mugunya da sharrin da ke tafe ga al'ummar musulmi, suka ja bakinsu suka yi shiru. Haka wannan bala'i ya zo ya afku. Malam Ja'afar Mahmud Adam yana kabari, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi, amma ya riga ya hasaso duk abubuwan da za su faru gaba ɗaya, ya ainihin yi bayaninsu a cikin minti bai wuce 30 zuwa 32 ba. Waɗannan maganganun da Malam Ja'afar ya yi, Allah maɗaukakin sarki ya shaida, ban taɓa sanin su ba, ban taɓa jin su ba, sai bayan da ainihin na je Rediyo Najeriya Kaduna, muka yi hannu da yawa ne bayanai dangane da mugunyar aƙidar waɗannan mutane ne, ta samun raddodi daga mutane iri-iri, da zage-zage, da ashariya, da baƙaƙen maganganu, da ainihin gargaɗi, babu irin abin da ba a yi ba. Amma wannan bai tayar da hankali na ba ko misƙala zarratin. Na ce wancan na gidan rediyo ma so mun taɓa aka yi. Na zo nan sai da ne lacca wadda awa 4.5 ce, na sanya mata "Karan bana maganin zoman bana". Ne cikakken bayani akan duk abin da ya shafi waɗannan mutane baki ɗaya. Kuma duk abin da na faɗi a cikin kaset ɗin nan kakaf ɗin shi, har zuwa yanzu da nake wannan magana, ban janye ko da harafi ƙwaya ɗaya ba. Sannan muka zo, wani bawan Allah da ya shiga cikin gari ya ji zagi ya yi yawa, ana zagin Albani, don menene zai tona asirin waɗannan mutane? Musulmi sun fara samun makamai, za su yaƙi gwamnati, me yasa Albani zai zo ya tona asirinsu? Aka yi ta zage-zage, aka yi ta sharri. To bari ɗan take ta anan in yi magana. Kun ga matsalar da muke magana, irin wannan matsalar in ba malamai ba babu wanda ya san haɗarinta. Sauran jama'ar gari su abin da suke gani, waɗannan mutane ai musulmi ne, suka mallaki makami, za su ainihin yaƙi gwamnati, to ai waɗannan mutane ya kamata a goyi bayan su ne. Wannan yana daga cikin haɗarin da al'umma suke ciki in ba su samu malamai ba. In ba su samu malamai ba, in na ce malamai ina nufin malamai ɗin aƙalla, fara buga misali irin su Malam Ja'afar Mahmud Adam. To haɗari al'umma suke cikin aka ce sun rasa irin waɗannan, suka waye gari aka basu da 'yan islamiyya, da malaman hadda, da malaman lugha, da malaman wa'azi, da malaman rabin zakar kono, to sharri ya same su. Ina fata an gane haƙiƙanin al'amari. Sai wani bawan Allah sai ce amma shi yana da wani kaset da ya taɓa jin Malam Ja'afar yana irin wannan bayani. Da ya ɗauko kaset ɗin ya aiko mini da shi, jin kaset ɗin shine sai sake min wata allura, sai na ji cewa to ai akwai buƙatar a zo a sake yin wani kaset ɗin da za a sa mishi "Ƙarshen Alewa Ƙasa". Ba dan komi ba, Malam Ja'afar da ya gama bayanan kakaf sai zo ya wata addu'a irin ta bayan Allah da waliyan Allah.
Kuma Malam Ja'far yana cikin kabari, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukan mishi da rahama. Wannan addu'ar da ya gaba ɗayanta sai da Allah ya nuna mana afkuwarta. Abin da ya taso a yanzu, ba tare da ɓata lokaci ba, waɗannan waɗanda gwamnati ta yaƙa saboda sun yaƙi gwamnati, a sani da cewa mu su Albani da su Ja'afar da makamantanmu da muke fitowa muke fallasa asirin su Muhammad Yusuf, ba don muna goyon bayan gwamnati ba ko misƙala zarratin. Allah ya sani, Ja'afar Mahmud Adam har ya rasu bai taɓa aikin gwamnati ba. Muhammad Awwal Adam Albani har zuwa yau bai taɓa aikin gwamnati ba. Saboda haka mu ba yaran gwamnati ba ne. Ni ina wannan magana a madadin kaina da madadin Ja'afar Mahmud Adam. Babu wata gwamnati da muka taɓa cin kuɗinta don mu mata aiki ko don mu kara mata ko don mu yaƙi da wasu. Amma muna yaƙi da su Muhammad Yusuf ne saboda sun kawo aƙidojin da suka saba ma Alƙur'ani da Sunna. Iyakarta kenan. Inna ma za ni ce ta tadda mu je mu ya yi daidai da ita ma kuma gwamnati za ta yaƙe su. Amma fa kar ku manta da cewa kafin su Muhammad Yusuf su ƙulla yaƙi da gwamnati, sun ƙulla yaƙi da mu ne. In kai baka sani ba, waccan isharar da nake maka, makamai ne suka cika masallacin Indimi da shi a ranar da suka so su kashe Malam Ja'afar. Sun sha alwashi, tun sallar la'asar suka zo suka kewaye masallacin ko'ina da makamai, suka ce yau sai dai uwar shi ta haifi wani, saboda ya ce a zo zai yi bayanin da bai taɓa yi ba a kansu. Duk da ya gama waɗannan bayanai, yana cikin bayani, afuwan, da bayanai suka yi bayanai, sai suka yi kukan kura, suka ga dan me ma za a jira. Billahi azim, sai da ainihin aka kashe wutar saitin inda Malam Ja'afar yake a kudindini, aka ɓoye shi, aka fita da shi. Aka fita da shi ta wata mota wadda ba za a taɓa zaton ta ita ba ce. Aka fita da shi kuma ta wata gate ta masallacin wadda ba ita ce gate ɗin da ake zaton za a fita da shi ba. Aka je aka kai shi falon wani gida, a nan aka ƙarasa wannan kaset ɗin. Waɗannan kasusuwan guda biyu ne Malam Jafar Mahmud Adam ya musu tonan asiri gaba ɗaya. Malam Jafar Mahmud Adam ba ya yi musu haka ba ne don yana tare da gwamnatin Kano. Kowa ya san gwamnatin Kano har aka kashe Malam Jafar Mahmud Adam gaba take da shi har hazar yau. Kowa ya san gwamnatin SAS ta Maiduguri, har Malam Ja'far ya gama tafsirin shi kakaf yake zuwa Maiduguri, gwamnatin SAS bata taba maraba da shi ba. Kai, akwai lokacin da SAS ma ya zo yana hira da tsohon gwamnan jihar Kaduna cewa yana son ma zai hana Ja'far Mahmud Adam tafsiri a jihar shi. Dan kasancewa to wace gwamnatin ce Ja'far yake wa aiki? Gwamnatin Obasanjo ko ita ce sahun gaba wajen yaƙi da Ja'far Mahmud Adam, idan kai baka sani ba. Tafi kan intanet ka sa sunan Sunusi Lamido Sunusi, gwamnan banki na yanzu, kaga cewa in ba shi yake wakiltar gwamnatin Obasanjo ba a wancan lokacin wajen yaƙi da Ja'far Mahmud Adam. Je ka kawai ka sanya a cikin duk wani search engine, ka sa Sunusi Lamido Sunusi, ya ɗauko maka, za ka ga documents da dama waɗanda Sunusi Lamido Sunusi ya rinka raddi da sharri da ƙazafi a madadin gwamnatin Obasanjo zuwa ga Ja'far Mahmud Adam. To wace gwamnatin Ja'far Mahmud Adam yake wa aiki? To ina ga tun da anan Zaria Albani yake wannan maganar, ya kamata duk wanda ke Zaria a da cewa wace gwamnati ce ke tare da Albani, wace gwamnati ce za ta ce Albani ne mata aiki, wace gwamnati ce za ta ce ta yi Albani wani abu. Babu abin da ya haɗa mu da wata gwamnati balle mu ce wai saboda mu muna ƙarƙashin goyon bayan wata gwamnati ne. A'a, mu Ƙur'ani da Sunna ɗin nan da muka ce muna karewa, shi muke karewa, kuma in muka tashi kare su ba mai wa kowa kara. Ya kamata kowa ya fahimci wannan, iyakar ta kenan. Da haka duk wanda ya taɓo su, bar ganin muna tare da kai shekara 50, in ka taɓa Ƙur'ani da Sunna a yau, ba za a kai sallah asuba ba, za mu yi baran baran da kai, sai dai in ka dawo, don dama abin da kaɗai zai haɗa mu da kai kenan. Don haka Malam Ja'far Mahmud Adam ba malamin gwamnati ba ne. To ba ni son in ce komai akan waɗannan matsalolin in tsawaita. Yanzu kaɗai abin da nake so in ja hankalin ahli sunnan Najeriya baki ɗayansu shine, bayan da gwamnatin Najeriya ta yaƙi da 'yan Boko Haram dan 'yan Boko Haram sun tayar da yaƙinta, yanzu sai suka ce za su dawo masallatan ahli sunna da 'yan Izala da 'yan Salafiya su mammakale gaba ɗaya.
Aiki na farko da za su yi, za su yi ta sako shubuhohi a cikin masallatan. Don haka daga ƙarshe su ta kawo rigingimu ta ƙarƙashin ƙasa. Malam Musa Sahabi, sai kai a hankali, wannan masallacin naka yana daga cikin inda haka take faruwa. In ta kama yau zan ambaci suna, don sanda muka yi kasan na ƙarshe a nan, kai cewa ma kai baka san abin da ke faruwa a Zaria ba. A lokacin ni ko na tuna cewa na faɗi cewa mu ko da ke bacci da ido ɗaya, to mun san menene. To a nan cikin masallacin kama akwai wannan rikicin, ka san wannan. A masallacin Gadon Kaya na Ja'afar Mahmud Adam, inda Abdullahi yake ainihin limanci, a nan ma akwai irin wannan burbushin fitina. A nan cikin Tudun Wada akwai burbushin wannan irin fitina. A masallaci da makarantar Garkawi a yanzu haka da nake wannan magana akwai burbushin wannan magana. A masallacin Juma'a na anguwar Ma'azu, masallacin Ishaqa Yunusa, akwai burbushin wannan rikicin. A masallacin Katuru Road akwai burbushin wannan rikicin. Mu dakata a nan, zan ci gaba da waɗannan misalan in an jima insha Allahu ta'ala. Menene makasudin wannan bayanin a yanzu? Shine in an ƙi ji ba a ƙi gani ba. Malam Musa Sahabi, ina farawa da kanka, in ka yi sanyi da sassauci akan kore irin waɗannan mutanen, to za su ja maka matsalar da ba za ka ankara a kanta ba sai lokacin da fitinar ta faru yadda ta fi ƙarfin motar tanki 5 na ruwa. A yanzu kuwa kofi guda na ruwa zai kashe ta. Shine duk wanda ya bayyana, kar a yi mishi wata kara, a kore shi ƙarara. Ba a buƙatar kuɗin shi da zai kawo na taimako, ba a buƙatar gudunmawa da zai kawo ta ranar aiki, ba a buƙatar ya zo sallah, ba a buƙatar ya zo karatu, ba a buƙatar ya zo komai a masallacin. In fa a kafa mishi dokar kwararan da masallacin yake ciki ma an haramta yi mishi bi, kamar yadda aka yi wa 'yan Shi'a a shekarun baya, wanda ina ga haka ya zaunar da mu lafiya dangane da rikici da 'yan Shi'a a masallacin nan. Tun lokacin da muka yi fatawa akan cewa duk ɗan Shi'an da muka samu a yankin masallacin nan namu, babu shakka sai dai uwar shi ta haifi wani. Muka faɗi wannan sanarwar zuwa ga gwamna, muka faɗi ga Sarkin Zazzau, muka faɗi ga area commander lokacin Suleiman ne, muka faɗi publicly kowa ya ji. Sannan sai muka zauna lafiya, domin gwamnati ba za ta taɓa muku rikicin maganin fitinar 'yan Shi'a ko 'yan Boko Haram ba, sai dai ku yi wa kanku. Gwamnati tana maganin rikici ne daidai da gwargwadon abin da ya dame ta, ba abin da ya dame ku ba. Ya kamata ku gane wannan. Don haka ku fara jin waɗannan nasihohin kaɗai, gargaɗin kenan kuma nasihar kenan. Ita ce duk inda makarantun Izala suke, ina sanar da wannan saƙo zuwa ga Abubakar Ikara, ya bi duk inda makarantun Izala suke, tun daga jihar Adamawa, Taraba, Gombe, Bauchi, Plateau, har jihar Kebbi, da duk inda suke, su bi makarantun Izala su bincika ina 'yan Boko Haram da suka dawo suka ce sun tuba. Ba tuba suka yi ba, sabon salo ne suka shiryo muku. Sun ce yanzu ne suna nan, yanzu sun canza salo ne, za su dawo su ce sun tuba, su dawo a ci gaba da wasa da dariya da su. Amma suna nan suna ainihin yin targeting ya za su aƙalla su kawo muku rikici a cikinku. Shine kullum su rinka haɗa debate tsakanin su da ɗalibanku, kullum suna kashe wa ɗalibanku gwiwa akan cewa yanzu matsalar karatu aikin banza ce, ba karatu ake so ba, jihadi ake so a fita. Don haka ku kiyaye wannan maganar. To amma kafin mu tafi da nisa, daga cikin tabbatar da taken wannan kaset ɗin nawa, ban san tafi da nisa sai na sanya waccan nasihar ta Malam Ja'afar Mahmud Adam tukuna, sa'an nan sai ainihin in ci gaba insha Allahu ta'ala. Jama'ar musulmi, kun ji kaset ɗin Malam Ja'afar Mahmud Adam, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Daga cikin dalilan kawo wannan kaset, tare da cewa mun taɓa saka shi a wannan wuri a sanda muke yin kaset ɗin ainihin Ƙarshen Alewa Ƙasa, shine yanzu shi Malam Ja'afar tun da ya rasu, duk abin da ya faɗa ana ganin gaskiya ne. Shi yanzu ba mai son zuciya ba ne, tun da har maƙiyan shi yanzu sun dawo sun ce ya yi shahada. Ina fata an gane. Yanzu mu ne mun faɗi magana za a ce ƙarya ne, kuɗi aka ba su. Walaqad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinati, haka Allah ya ce ko, fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi hatta idza halaka qultum lan yab'atha Allahu min ba'dihi rasula. Haka Annabi Musa ya ringa faɗa musu. Annabi Yusuf ya zo muku da hujjoji, kuka yi ta ƙaryata shi, sai da ya rasu kuma kuka ce, "Oh Allah sarki, Yusuf ne mai faɗan gaskiya, ba za a sake samun wani mutumin arziki ba bayan shi." Haka al'amarin nan yake. Wato gaskiyar lamari, maganganu na Malam Ja'afar, kamar yadda na ce, akwai hikimomi masu ɗimbin yawa da suka sa ainihin muka kawo su.
Daga ciki har yanzu waɗannan burbushin 'yan Boko Haram waɗanda suka zama diddigar ƙaya suna cewa wai ba a fahimci Muhammad Yusuf ba ne. Yanzu tsakani da Allah, idan kun dubi Albani saboda kuna ganin a Zariya yake, kun ce bai fahimci Muhammad Yusuf ba. Shin Ja'far ma bai fahimci Muhammad Yusuf ba? Kaji a san da ya kasa ɗin yana cewa shekarar shi 12 yana zuwa Maiduguri. Shekarar shi 12. Ni kuma zuwa yanzu ina cewa shekara ta 30 ba ɗaya ina zuwa Maiduguri. Na fara zuwa Maiduguri tun watan Disamba 1980. Tun watan Disamba 1980 na fara zuwa Maiduguri. Amma alaƙar shi shi da su ta je ya karantar, ya yi kaza, ya yi kaza, ya ce shekara 12. Shekaran nan 12 da yake cewa duk sanda yake zuwa ɗin nan, wannan ainihin Muhammad Yusuf yana ɗaya daga cikin waɗanda ke zama a gaban shi. Duk da haka shi ma bai fahimci Muhammad Yusuf ba. Wai yanzu cewa suke wai ba a fahimce shi ba ne. Wallahi al'azimi babu abin da ba a fahimta game da Muhammad Yusuf ba. In ku har ba a fahimci Muhammad Yusuf ba, to ashe har Bush ya gama mulkin shi, shi ma ba a fahimce shi ba. Yana da gaskiya, yana da manufa, amma ba a fahimce shi ba ne. Saboda haka gaskiyar lamari an fahimci Muhammad Yusuf akan ɓata ike. Ku ne dama kuna da wasu cututtuka, imma na munafunci, imma na jahilci, imma na daudar ƙiyayyar sunna ko ƙiyayyar malaman sunna. Don haka Allah Allah kuke wata da'awa ta fito ku bi ku maƙalƙale mata. A wannan munasaba ce zan tsaya in sake ɗan tuntuɓo magana ta ta baya a ɗazu akan cewa Izalar Zaria, ahir, 'yan Boko Haram suna nan sun maƙalƙale muku saboda tsabar ƙiyayya da suka san ku ne wa Albani da da'awar shi ta salafiya, sai suka koma cikin ku suka ce sun tuba. Ɗaya daga cikinsu zindiki munafiki har kuka yake lokacin da Izala ta gabatar da shi yana wa'azi, yana cewa shi ɗin za a ce ya taɓa bin wannan aƙida? Allah ya tsine wa maƙaryaci. Ni ko nake cewa ina da jeren giyar kasusuwan shi guda 17 waɗanda kowane ɗaya a ciki yana tabbatar da wannan mugunya aƙida, yana tsinewa Abubakar Mahamudu Gumi, yana cewa Gumi har ya mutu mutuwar banza yayi, saboda har ya mutu bai yi jihadi ba. Wannan ɗan Boko Haram ne, a nan Zaria yake, a Kaduna yake zuwa duk Laraba yana gabatar musu da waɗannan laccoci a lokacin nan. Amma yana jin ta ɓaci sai ya dawo cikin Izala, ya ce shi faɗan Izala ne. Izala kuma saboda baƙar ƙiyayya wai da take wa Albani a nan Zaria, wai kawai sai ta marabce shi, har aka haɗa wa'azi na musamman ana yawo anguwa anguwa ana gabatar da shi. Shi kuma saboda munafunci da ya raina hankalinsu har kuka yake yana cewa shi ɗin da yaushe ya taɓa bin wannan aƙida. To lallai dai taken wa'azinmu yana nan, in an ƙi ji ba a ƙi gani ba. Izala Zaria, a yi a hankali. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Ƙungiyar ITN, Islamic Trust of Nigeria, da ku da makarantarku da masallacinku da ke Zangon Shanu, kuma ku yi taka tsantsan. 'Yan Boko Haram suna nan sun kewaye ku. Malam Kabiru na Cikaji da masallacinka na Bakin Dogo, kai ma ka yi taka tsantsan, suna nan sun kewaye ka. In ma ka fito ka bayyana wa Ahlus Sunnan Najeriya kana cikin aƙidar Boko Haram, ko kuwa kana mai rufa musu asiri ne, ko ku har yanzu ba su fahimce ka ba ne, ko kai ne baka fahimce su ba. Albani na sauraron ka da kai da jama'arka da ainihin fitowa ƙarara ku bayyana mecece alƙiblarku. Lallai dai in an ƙi ji ba a ƙi gani ba. Masu ainihin kallon mu da sauraron mu, a cikin waɗannan bayanai da Malam Ja'far Mahmud Adam ya yi, ya jawo hankalin matasa masu ilimi, matasansu da matsakaita da dattawa da ƙananansu akan cewa su zage wajen yaɗa karatu da ilimi. Haka ne ko ba haka ba? A ci gaba da musuluntar da maguzawan nan waɗanda duk garin musuluncin da ka fita, kilomita 10 bayan fita ka sai ka samu bamaguje ko sai ka samu Kirista, baƙo ne ko ɗan gari ne ko ɗan cirani. Sa'an nan ya ainihin gargaɗi hukuma, ya ja hankalinta game da ainihin sakacinta. Ita hukuma kullum abin da take gani, tana nan ta tattali makamai da albarusai waɗanda da ka tayar da fitina za ta bi ta ainihin kashe ka. Amma abin da muke cewa tsakani da Allah, kun san cewa a Maiduguri da an bar sojoji da 'yan sandan Maiduguri da babu abin da za su iya waɗannan 'yan Boko Haram? Ma'ana ina shirin da ake ganin an yi? Kun san cewa Gwamna Sas sai da ya shirya zai ɗauke matar shi da 'ya'yan shi su gudu daga jihar? Kun san cewa mataimakin gwamna ne a lokacin ya sa takalmin yaƙar waɗannan mutane domin tabbatar da cewa ba za a yadda waɗannan mutane su yi nasara ba? Sas ya ji tsoro.
Lokacin da SARS ya tabbatar da cewa an turo sojoji daga Benue da Plateau daga wasu jihohi, an fara murƙushe su, sai ya haukace. Cikin maganganun shi da ya na hauka, gwamna SARS har cewa yake yi, a je ko uwar shi ce aka same ta tana tare da su, ya ce a harba shegiya. Kalmar da ya faɗa kenan, saboda ya ruɗe. Me yasa tun farko ba ku yi abin da ya kamata ba? Abin da Malam Ja'afar yake ishara shine, mu ba da'awar mu bace cewa duk wani fitsararre in ya taso a ƙyale shi har a yaƙi da shi. Mu abin da muke cewa shine, duk ƙasashenmu suna cike da malamai. Duk wanda ya taso da wata aƙida, a zaunar da shi a jama'a ya bayyana gaskiya ko kuma ya gaza bayyana gaskiyar aƙidar shi. Daga ƙarshen al'amarin shi ya bayyana cewa ba akan gaskiya yake ba, dole ya janye, dole ne kuma ya koma da baya, dole ne kuma ya bar gaskiya ta ci gaba da yaɗuwa. Amma idan hukuma ta ci gaba da irin wannan munafunci, to babu shakka abubuwan da suka faru a Maiduguri da waɗanda suke shirin su sake faruwa a yanzu, tare da tattali da shirin da ya wuce wancan, to babu shakka hukumar ƙasa za ta rena kanta. In an ƙi ji dai ba a ƙi gani ba, in ko an gani ba a ga da kyau ba. Sa'an nan Malam Jafar ya jawo hankalin dukkan wani mai ilimi ya san cewa addini amana ne. Kar ya ci amanan mutane, ya shiga matsalar da tafi ƙarfin shi saboda neman suna da neman shaharan cewa ai ya zauna da wane, ya muƙabala da wane, ai ya ƙura wane, ai an ji shi a wuri kaza, ai shi ma ya kawo ayoyi da makamantan haka. Sannan sai kuma gama garin mutane. Gama garin mutane, in kun ji matsala ta taso, ku daina kwatsam kuna saka bakinku, domin matsalan nan ba omo ne aka yo mai ƙarfi aka canza aka yo na jabu ba wanda zaka iya sa baki ka ce ka wanke rigar ka bata wanku ba. Matsala ce ta addini, kuma kai ka san baka santa ba, baka karanta ta ba, to ba ainihin ra'ayi ba ce, ba kuma filin faɗi sanka ba ne. Don haka gama garin mutane, malam ya jawo hankalinsu akan su yi taka tsantsan game da iya tantance wane malami ne, wane ba malami ba. Amma gaskiya saboda Allah, ni a nan zan iya tsokaci akan cewa mafi yawancin su gama garin mutane, ni na gano ciwonsu. Ciwonsu shine fatara da talauci da rashin jali da haushin gwamnatoci. Don haka duk wanda ya tashi ya ce zai faɗa da gwamnati, komai munin aƙidar shi, saboda wancan haushi da talakawa suke ji, kawai sai su gaskata shi akan abin da ya zo da shi. Wannan ita ce kaɗai hujjarsu. Sannan abu na biyu shine in ya yaudare su da ruwan ayoyi. Lokacin da su Malam Kabiru na Bakin Dogo suka gayyato Muhammad Yusuf masallacinsu ya zo ya wa'azi, ai daga cikin abin da ya burge su wai ya yi ta jawo ayoyi. Sai na ce subhanallahi, ni na san Malam Kabiru tun bai wuce shekara 20 ba ya sauke Alkur'ani. Shin akwai wata aya ne da Muhammad Yusuf ya jawo ta wadda Malam Kabiru bai santa ba, wadda har za ta burge shi, wadda Malam Kabiru bai kai wurin ba? Ko kuwa wasu ayoyi ne aka saukar wa Muhammad Yusuf a Maiduguri suka burge Malam Kabiru? To da sai a ce ya ɓata kenan. Don in dai Ƙur'anin da ka sani ne aka jawo ayar, yo menene kuma zaka ce ai yayi ta jawo ayoyi? Ai ba ayoyi ne da baka san su ba, sai dai in karatunka bai kai ba. Ko kuwa wasu ayoyi ne da aka saukar mishi waɗanda suka burge ka, ka tabbata kenan ka fita daga addinin Musulunci, domin ka yarda da wani Ƙur'ani da aka saukar bayan Alƙur'anin gaskiya. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. To sa'an nan sai aƙidar taƙiyya wadda Malam Ja'far ya ishara gare ta dangane da Muhammad Yusuf, cewa Muhammad Yusuf ya tafi umara sai ya makale a can saboda yana da labarin ana neman shi za a kama shi. Malam Ja'far ya haɗu da shi a can, yi wa Malam Ja'far rantsuwa da cewa shi baya tare da wannan aƙida. Ko kun san a daidai wannan lokaci akwai ɗalibi na ɗan garin Potiskum mai suna Adam. A daidai lokacin ya same ni, na rubuta mishi tazkiya, ya tafi Jami'ar Islamiyya domin a yi mishi muƙabala. A yanzu har ya gama Jami'ar Islamiyya ya dawo. A daidai wannan lokacin da ya tafi muƙabala, yana ainihin dab da zai dawo, sai suka haɗu da Muhammad Yusuf. Da ya zauna da Muhammad Yusuf, ya ga irin aƙidojin Muhammad Yusuf, yana dawowa sai ya rubuto min takarda shafi 3.5, da fensir ya rubuto takardar, ya aika min da ita ina Yola, yana cewa Muhammad Yusuf ya kama wata irin aƙida, amma ga lambar wayar da zan iya bugawa in samu wani wanda zai kai mishi waya mai magana. Ya kamata in yi mishi nasiha, wannan aƙidar da ya kama aƙida ce wadda take akwai rikici a cikinta. To a daidai wannan lokaci ne Malam Jafar yake cewa sun haɗu da Muhammad Yusuf.
Da suka haɗu da shi, aka gabatar da shi ga wasu jami'an gwamnatin Maiduguri. Ya rantsuwa da Allah cewa shi ba tare da wannan aƙida. Aka ce da gaske ne, rubuta. Amma sai aka ba shi shawarar rubutawa da hannun shi na da haɗari, domin bai da ilimi dangane da shari'a. Ya samu wani wanda yake masanin shari'ar Bature ne, lauya kenan, wanda lauya na daga cikin wanda su Muhammad Yusuf suke kafirtawa. Kuma ya same shi kamar yadda Malam Ja'far ya bayyana, ya rubuta mishi. Haka ne ko ba haka ba? Ya ce babban ɗagutun ma fa kenan, ba wai injiniya ko likita ko a'a, lauya ne ya rubuta mishi wannan takarda. Da lauya ya rubuta mishi wannan takarda, aka ainihin tabbatar da cewa ba shi cikin wannan aƙida. Aka yi a kaset, ni kaina ina nan da kaset ɗin, lokaci bai zo ba na mu fito da wannan maganar tukuna, insha Allahu ta'ala, wanda za ku ji yana rantsuwa da Allah akan cewa ni wane wane na wuri kaza wuri kaza, ina rantsuwa har ga Allah ba ni tare da wannan aƙida, kuma masu tare da wannan aƙida ba na tare da su. Zan zo muku da kaset tun da shi, in Allah so. Malam Ja'afar ya rasu, ya ce in wuri ya yi wuri za a fito da kaset ɗin. Ya ce amma ba ma fatan a tirsasa mu zuwa ga wannan. To amma mu muna ganin tafiya za ta yi tafiya wadda wata ran za mu fito da kaset ɗin mu danna muku, za ku ji shi inda yake cewa ba tare da wannan aƙidar. Daga baya fa sai ta bayyana. Ina ne wannan magana ta ƙara tabbata? An danƙi Muhammad Yusuf dab da magariba za a tafi kashe shi. Mataimakin gwamnan jihar Borno sai ainihin bugo min waya. Da ya bugo min waya, yana sa ran ko zan yi wata magana da Muhammad Yusuf ne. A lokacin duk na rufe wayoyina. Sai can wajen ƙarfe 8 sai sake samuna a waya, sai ce ai ɗazu ya so ya haɗa da Muhammad Yusuf akan ko zan yi magana da shi. Na ce na rufe wayoyina lokacin. Na faɗa muku wannan magana a baya. To menene ya faru a wannan lokaci? Sai mataimakin gwamnan jihar Borno, Adamu Shatima Dibal, sai ya ce mishi, amma kai Muhammad Yusuf, ba kai ne muka zauna da kai muka kace ba ruwanka da wannan aƙida ba? Me ya faru kuma yanzu? Sai ya ce abubuwa ne suka canza. Kun ga taƙiyya ɗin kenan. Kar ku manta dama cikin kaset ɗina da na yi shi na ce mishi karan bana maganin zoman bana. Na ce muku na ɗaya, ku fahimci cewa Muhammad Yusuf ɗan Shi'a ne. Muhammad Yusuf dama ɗan Shi'a ne, yana bin da'awar Zakzaky, ya dawo ya tuba, ya ce ya dawo sunna. Ni ina ɗaya daga cikin waɗanda ya fara gaya wa wannan magana baki da baki. Amma sai na ce mishi, to sunna fa ba da zafin kai ake yin ta ba, da karatu ake yin ta, kuma karatun a gaban malamai. Ka koma kai karatu, domin tafiyar ba ɗaya ba ce da irin wadda ka baro ta lacca da hayaniya. Wannan magana na gabatar mishi da ita. Allahu akbar. Sai dai bai ji ta ba, kamar yadda wannan kaset ɗin wanda shi ma bai ji ta ba, to ya ji irin ta Muhammad Yusuf. Shine in an ƙi ji ba a ƙi gani ba, in ko an gani ba a ga da kyau ba. Menene biyo baya? Wannan irin taƙiyar haka ya ci gaba da ainihin ɓoye ta. Duk inda ya haɗu da kai sai ya ce maka a'a, shi ba shi ne da wannan aƙidar ba, wasu daga cikin mabiyan shi ne. In kuma ya koma wurin waɗancan mabiyan shi yake ingiza su. Kai har dai al'amari ya fara bayyana ga kasusuwan shi da makamantan haka. Shikenan sai ya zama yanzu babu makawa, babu yadda zai yi musu kenan. Daga ƙarshe shine ya tona wa kanshi asiri kat dab da zai mutu. Yi kaset, ya sa mishi buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga shugaban ƙasa, wane ne wane ne. Ƙarshe a ciki me yake faɗi? Me yake faɗi dangane da 'yan Izala? Ina 'yan Izalan Zaria da suka koma suka haɗa kai da shugaban Boko Haram na Zaria da jihar Kaduna? Cewa yake idan ya ce malaman gargajiya ko 'yan gargajiya, ba wasu yake nufi ba, 'yan Izala yake nufi. Abin da ya faɗa kenan ko ba abin da ya faɗa ba? Abin da ya faɗa kenan. Amma saboda tsabar munafinci da ke cikin Izalar garin nan, sun koma sun haɗe kai da 'yan Boko Haram a matsayin cewa wai 'ya'yansu ne, 'yan Izala ne. Munafinci dodo ne, in an ƙi ji ba a ƙi gani ba. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Bari ɗan faɗi wata magana wadda maganan nan ban faɗe ta a kowace munasaba ba, tana ɗaya daga cikin maganganun da na taskance. Ko kun san cewa uban Muhammad Yusuf asali yana ɗaya daga cikin jagororin da'awar yaƙi da karatun boko shekara 30 da ta wuce? Ku je ku zauna da Sarkin Gashuwa, Mai Martaba Abubakar Umar Suleiman. Me yiwa kana jin wani hostel a nan ABU ana cewa Suleiman Hall? Allah ya sa ka san Suleiman Hall. Shi wannan Suleiman ɗin ai shi ne sarkin Gashuwa, mahaifin wannan na yanzu. Me ya faru? Ɗan boko ne wannan sarkin. Asali sunan nashi cikakke shine Umar Suleiman. Umar Suleiman ɗan boko ne gangaran, sai ya rinka kamfen a sa 'ya'ya a makarantar boko. Baban Muhammad Yusuf a lokacin shi kuma gardi ne, ɗan karatun allo. Sai ya rinka da'awar ka a sanya 'ya'ya a karatun boko domin kafirci ne. Daga garin Gashuwa kenan. Asalin shi mutumin Nijar ne. Daga nan Gashuwa shine shi Sarki Suleiman ya koro shi. Koro shi da ya yi shine tasowar da ya yi, ya zo ainihin inda ya zauna, inda ainihin aka haifi Muhammad Yusuf daga ƙarshe. A ina aka kashe shi? An kashe shi ne a wajen Rijiyar Zaki a 1980. Uban Muhammad Yusuf kenan ya kawo ɗaukin gudunmawar yaƙi ga Maitatsine a 1980. Don haka wannan Yusuf da kake jin ake cewa Muhammad Yusuf ba shi ne uban shi na jini ba, wan uwar shi ne, wanda shi ne ya ɗauko shi daga nan inda ainihin aka kashe uban, ya taho da su zuwa ainihin Maiduguri, suka zo suka zauna. Wannan wani tarihi ne wanda ke tabbatar maka da cewa ashe Muhammad Yusuf ya gaji wannan aƙida ne a cikin jinin shi. Wato uban shi ne ɗan boko kafirci na farko, don haka shi da ya zo ya jaddada wannan da'awa ne ta ainihin uban nashi. Wannan wata doguwar magana ce wadda ƙarshen tika tika tik na ce maka je ka garin Gashuwa, ka je ka samu dattawa, amma tattare da haka samu ainihin shi sarkin Gashuwa mai suna ainihin Umar Suleiman. Za ka ainihin sami cikakken ainihin wato Abubakar Umar Suleiman, za ka sami cikakken bayani insha Allahu ta'ala. Don haka wannan aƙida, aƙida ce wadda yake ya yi imani da ita, kuma ya tashi da ita, kuma ya yadda da ita, kuma a kanta yadda ya ainihin asarar rayuwar shi, tare da cewa kaico lokacin da ainihin aka kama shi, 'yan sanda da sojoji suna wasa da shi kamar yadda mage take wasa da ainihin bera. Wai sai gashi yana cewa wai a roƙa mishi gafara, a yafe mishi akan ainihin ɓarnar da ya jawo. Wai kuma 'yan sanda yake gaya wa haka. 'Yan sandan da ya ce ɗagutu ne, su ne Allah zai karɓi addu'ar su? An ƙi ji ba a ƙi gani ba, in ko an gani ba a ga da kyau ba. Jama'ar musulmi, waɗannan ainihin wato na daga cikin abubuwan da na so in ja hankalinmu a kai. Daga ƙarshe, Malam Ja'far Mahmud Adam ya yi wata kalma inda ya ce ka cutar da mutane, ka ainihin wato jefa al'ummar musulmi a cikin ruɗani. Wannan maganar Malam Ja'far ya faɗe ta tun kafin ya san za a yi wannan rikicin, amma ruɗanin da Muhammad Yusuf ya saka jama'a, sai lokacin da ya rasu aka kashe shi tukuna ma lokacin ne al'umma suka shiga ruɗani. Ka dubi irin yadda bayin Allah, Allah yake sanya kalmomin gaskiya a bakinsu ba tare da suna duba ko suna tsubbu ko kuma suna bugun ƙasa ba. Saboda tsabar yadda da gaskiya, sai Allah ya sa gaskiya a bakinsu. Har yau wasu suna cikin ruɗani game da waɗannan al'amura, suna ganin cewa wasu mutane ne bayin Allah suka tashi wai za su yi jihadi, aka zalunce su, ainihin aka kashe su. Kuma wai wasu malamai waɗanda suke masu ainihin goyon bayan gwamnati, malaman duniya suka tashi ainihin wato suka goyi bayan gwamnati akan wannan. To amma kaico, ko ka san cewa daga cikin abubuwan da Malam Ja'afar ya yi ishara a kai na cewa wasu maƙiyanmu sun ɗaure Muhammad Yusuf gindi, ko ka san a yanzu haka hannun jami'an tsaro na hukumar ƙasar nan akwai Reverend Father daga garin Michika ta jihar Adamawa wanda aka kamo shi, a yanzu haka yana kulle a Abuja yau kusan watanni 8 ana bincika shi dangane da yaya aka yana Reverend Father aka kama shi da baiwa su Muhammad Yusuf makamai da kuɗi da kuma ainihin sojojin da za su horar da sojojin shi. Gaskiyar maganar Malam Ja'far Mahmud Adam da yake cewa wasu maƙiyanmu ne suka ɗauki ainihin nauyin da'awar. Ko ka san cewa lauyan Muhammad Yusuf yana nan a Kaduna? Ni ɗin nan sai da na je ne hira da shi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, har ya rinka nuna min kofin shari'ar yadda yake wasu manyan arna daga jihar Niger da wasu manyan arna daga jihar Plateau su ne suke ainihin agazawa Muhammad Yusuf akan wannan. Daga ƙarshe mecece manufarsu?
Suka ce kaɗai abin da suke so shine al'amarin addinin Musulunci kullum ya bayyana cewa addini ne ɗan tashin tashina da tada zaune tsaye. Don haka duk wanda suka ji zai tada zaune tsaye, za su mara mishi baya, su goyi bayan shi da duk abin da yake so. Ko ka san cewa wannan lauyan waɗannan manyan arnan suka ɗauke shi suke biyan shi akan duk sanda shari'a ta taso Muhammad Yusuf zai je kare shi? Kuma asalin shi lauyan ɗan nan garin Zaria ne, haifaffen Kaduna kuma girman Kaduna, karatun Jami'ar Ahmadu Bello. Ko ka san haka? Wannan ruɗani ne ko ba ruɗani ba? Ruɗani ne. Jama'ar Musulmi, waɗannan nasihohi da muka gabatar muku, wallahi al'azimi mun gabatar muku ne kaɗai ba don mu ta maimaita wannan kaset da waɗannan maganganu ba, sai don wannan faɗakarwar. 'Yan Boko Haramun ɗin nan waɗanda mu muke ce musu Khawarijawa suna nan sun dawo sun makalkale a makarantu da masallatan 'yan Izala da masallatan Ahlus Sunna da ainihin masallatai na 'yan Salafiya, kuma suna bin ainihin ɗaliban Ahlus Sunna, suna ta zama suna ainihin tattaunawa da su, suna nuna musu cewa duk wani karatu da za a ce a zauna a yi karatu, a koyi tsarki, a koyi sallah, a je a musuluntar da waɗanda ba musulmi ba, duk ɓata lokaci ne da rashin aikin yi. A tashi a hargitsa ƙasa kawai, a tayar da jihadi shine kawai manufa. Yanzu ba lokaci ne na yin wani karatu ba. Duk rashin aikin yi ne da rashin ainihin tsoron Allah wai ya kawo a ce za a karantar da mutane addini. Don haka Ahli Sunna da 'yan Izalan da 'yan Salafiya da sauransu gaba ɗaya, ku faɗaka akan ainihin wannan sharrin da ainihin suka nufo ku da shi. Kamar yadda yau na takuru zuwa ga ambatar wasu sunaye da wasu masallatai da wasu wurare, ina fatan waɗannan saƙonnin za su je zuwa ga waɗannan wurare da waɗannan mutane da waɗannan masallatai, ba don komi ba domin su aje wannan kaset a cikin adaninsu, yadda in sun yi aiki da shi su tashi su ɗauki mataki. Idan kuma sun ɗauka hassada ce Albani yake yi, ƙiyayya ce Albani yake waɗannan, hassada ce su Albani Hausa Fulani suke wa Muhammad Yusuf don shi Babarbare ne, ya taso shi ma zai zama babban malami. Idan sun ɗauka haka ne, ran da ta faru a dawo kuma a ce, o, nan Albani ya faɗi maganan nan, aka ga cewa hassada ce ko ƙin Allah ne ko malanta ce ga gwamnati ko son zuciya ce. Wannan ainihin shine saƙona, wannan kuma ita ce ainihin nasihata. Ya rage, bari in dawo gida. Kamar yadda na ce, an sami ire-iren waɗannan burbushi suna zuwa wannan masallaci domin yin sallar azahar, la'asar, sallar magariba da sallar isha. Domin wannan masallaci a yanzu ya tsona ido a garin nan. Kowa yana neman wannan wuri da bala'i ne, tun daga 'yan Izala har 'yan ɗariƙa, tun daga 'yan Shi'a har jami'an gwamnati, balle 'yan Boko Haram wanda a nan ne aka yi musu lugudan tonan asirin da duk Najeriya ba a yi musu irin wannan ba. Don haka, Malam Musa Sahabi, duk irin lallaɓawarka da tsoron baƙin jininka da sannu-sannunka, to babu shakka in kana son zaman lafiya a masallacin nan, duk wata faɗakarwa da ɗalibanka ko kuma wasu masu zuwa sallah suka yi maka game da cewa wane kaza ne, to kar ka ɗauki wannan matsala da sauƙi. Ka tashi haikan gadan-gadan kai bincike ka tabbatar da wannan magana, kuma cikin gaggawa ka ɗauki matakin da ya dace. Idan ba haka ba, za su haifar da fitinar da za ka dawo kai nadama. Amma aje maganar Malam Musa. Ranakun Asabar da Lahadi, ni waɗannan ranakuna ne na karatuna a wannan masallaci waɗanda aka bani. Ni kam a duk waɗannan ranaku dokar ita ce, idan aka kama wani ɗan Boko Haram, to fatawar ƙwaya ɗaya ce. Komai tsakiyar karatu, ku shigo mana da shi nan cikin masallaci, in mun tabbatar da haka nan take za mu yanka arne. Iyakacinta kenan. Wannan maganar kowa ya ji ta ya shaida ta, amma iya wannan dokar tana rayuwa ne Asabar da Lahadi, ranakun karatuna. Duk ranar da take ranar karatuna ce, wannan ita ce magana. Sannan duk wani ɗan Boko Haram da na same shi kewayen gidana ko makarantata, ya tabbatar da cewa nan take da ikon Allah yana zuwa hannunmu, nan take za mu kashe shi. Babu wata hukuma, babu wani taron dangi da za mu kira mishi, nan take za mu kashe shi. Iyakacin wannan magana kenan. Hukuma ta ji, Sarkin Zazzau ya ji, jami'ai su ji, kowa ya ji, Kuma ɗan Boko Haram shi ma ya ji da kanshi. Wannan dokar haka take ainihin gare mu. Mu kan ba a kawo mana wargi. Mu ba malamai ne masu lallaɓa waɗannan irin 'yan iska muna ganin cewa akwai tunanin alheri ko kuma wata shiriya dangane da su ba. Mun gama yanke ainihin tsammani tsakaninmu da su. Yaƙi ne tsakaninmu da su, kamar yadda su suka fara shata wannan yaƙi tsakaninmu da su. Ba su kuma ɗaga takobin yaƙi sun ce sun tuba ba. Don haka babu abin da zai sa ainihin mu mu ɗaga mu saurara musu.